Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bahaguwar Masarauta wanda Aisha Maman Madina ta wallafa. A haka Gimbiya Bilkisu ta dinga jin duniyar na juya mata, tana yi mata ƙunci, domin kuwa tunda take a duniya suka fara wannan aiki nasu ita da Boka Donos. Bata taɓa zuwa da buƙata a wurinsa ba ta gagara samu a lokacin ba sai wannan lokacin. A haka dai ta dinga jin tabbas akwai wani gagarumin al'amari da zai faru da wannan masarauta, domin kuwa tuni haihuwar wannan yaro ya dagula wa Gimbiya Bilkisu hankali, domin kuwa tabbas da abin mai sauƙi ne da a nan take yanke Boka Donus zai hallaka su. A haka dai ta dinga jin babu daɗi, sannan ta juya da baya, ta ɗauki kayanta ta mayar a jikinta, sannan ta rufe madubin, tare da adana hatsabibin ruwanta wanda take wanke fuskarta da shi kafin idonta ya gano mata Boka Donus a madubin. A bakin gado Gimbiya Bilkisu ta zauna, nan take kuma ta miƙe tsaye a zafafe, kamar wadda aka ba wani tsoro. Da ƙarfi zuciyarta mara kyau da imani ta ƙara harzuƙa. A ɓangaren Suwan Bai kuwa yana tsaye shi da waziri tare da sarkin gida a cikin wani babba kuma katafaren falo na wurin ganawarsu ta sirri. Jungun-jungun suke kafin kowa ya fara magana, gami da nuna rashin jin daɗinsu da nuna damuwarsu a fili. Domin sun haɗu ne domin tattauna wannan batu na haihuwar wannan yaro da aka yi wa sarki. Domin tuni sun yanke shawarar ta yadda za su kau da Sarki Abdulrahman domin naɗa Wambai akan wannan karagar mulki. Domin abubuwan da Sarki Abdulrahman yake yi na adalci a cikin mulkinsa, su hakan baya yi musu daɗi mafi yawa, ba tare da shi ya san maƙiyansa ba ne masu ƙoƙarin kawar da shi domin hawa kujerar mulki sai shu'umin mulki a wannan masarauta. Shiru ne ya ci gaba da shiga a tsakaninsu na ɗan lokaci, sannan Wambai ya kalli sarkin gida ya ce, "Sarkin gida, Turaki da kai da waziri, yanzu kan fa yaƙi ya zo kanmu, kuma wallahi idan har muka tafi da wannan sakarcin namu, haka za mu ci gaba da zama 'yan kallo a cikin wannan masarauta, kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin tsawon shekaru sama da 50, Sarki Abdulmalik, kakan Sarki Abdulrahman, suna mulkin wannan nahiyar tamu. A yanda iyayenmu suka yi ƙasa da gwiwa, suka kasa cimma burinsu na karɓo wannan mulkin, to mu sam ba za mu yadda da wannan tsarin ba, saboda mu ma muna da 'yancin gudanar da wannan mulki. A wurin sakarcinmu yanzu gashi nan an haifa masa ɗa namiji, wanda dukkaninku kun sani, idan muka zuba idanu, haka wannan ɗan tayin jinjirin zai karɓi wannan kujerar muna kallo ya mulke mu ko kuma 'ya'yanmu, ko kuma shi uban nasa ma ya yi murabus tun da ransa ya ɗora shi akan kujerar." Wambai ya ƙarasa zancen, sannan Turaki ya ce, "Haka ne ranka ya daɗe mai girma Wambai ɗin garin garkuwa. Maganganunka dukkaninsu akan hanya suke, sai dai akwai wani abu wanda zan yi mana tuni, wanda kai wataƙila ka manta ne. Ba a banza wannan mulkin yake tafiya a hannun Sarki Abdulrahman ba har zuwa yanzu. Sanin kanka ne cewa akwai wani sirri gagarumi a wajen kakansa Sarki Abdulhafiz wanda ya bar wa ɗansa Sarki Abdulmalik, shi kuma ya bar wa ɗansa Sarki Abdulrahim, wanda shi ma ya gadar wa ɗansa Sarki Abdulrahman, kuma shi ma a yanzu na san cewa ya gadar wa ɗan Sarki Abdulmalik wannan jaririn da aka haifa, wanda ko da bai bar masa duka ba, ina da masaniyar cewa ya fara ɗora shi a layi yanzu. Kuskuren da muka yi tun farko shine da muka sakankance cewa Fulani ba za ta haihu ba, tunda mun riga da mun gama tsara ta yadda za mu sauya rubutun da sarkin gida ya tafi karɓowa a wurin Malam Ibrahim, cewa a sauya shi da wannan maganin da muka haɗa, wanda idan har ta sha wannan maganin, to wanda ya mutu ne kaɗai zai riga ta zuwa lahira, domin gwanda ma ta mutu ita da cikin ma kowa ya huta. Gashi kuma sarkin gida ya tabbatar da cewa ya kai maganin. To amma ta yaya reshi ya juye da mujiya? Dan idan har ta sha wannan maganin, to tuni wani labarin ake ba wannan ba." Turaki na gama magana waziri ya ɗora da cewa, "Tabbas Turaki ka tunatar da mu. Wannan dalilin ne yasa mulkin nahiyar mu ta garkuwa ta gagara karɓuwa a wurin Sarki Abdulrahman. Amma ai idan sun san wata ba su san wata ba, domin ai duk da haka, ku ɗin sanin kanku ne akwai hanyoyin karɓar wannan mulki ko ta halin ƙaƙa. Sai dai kawai a hanyar karɓo mulkin ne akwai matuƙar hatsari a cikinta kafin mu cimma gaci. Wataƙila ma za a iya rasa numfashi. Wanda hakan ne ya sa muka so sarkin gida ya musanya rubutun da Malam Ibrahim ya yi da wannan gubar maganin namu domin komai ya zo mana cikin sauƙi. Wanda idan har suka mutu, to yaƙin namu na nan akan mutum ɗaya. Amma fa a yanzu gaskiya mun yi sake na dafe, ma'ana dai mun kashe maciji amma ba mu sare kansa ba. Mun saki reshe mun kama ganye. Yanzu gashi a wannan sanyin halin namu, yaƙinmu ya zama guda biyu, wanda da can Sarki Abdulrahman kawai muke yaƙa, amma a yanzu yaƙi ya zama kashi biyu, ta wata fuskar ma kashi uku. Domin a yanzu muna yaƙar Sarki Abdulrahman ne da kuma wannan jaririn ɗan nasa Abdulmalik.
Sannan da mahaifiyarsa, wato Fulani Bahijja. Don haka a yanzu ya zame mana dole mu ƙara ɗaura ɗan ba. Domin kuwa mun riga da mun yi sake tun farko. Wazirin sarki yana yin shiru, sarkin gida ya ce, "Ni kaina wannan al'amarin yana bani mamaki, domin a lokacin da mai martaba ya sanar da ni da na karɓo rubutu a wurin Malam Ibrahim, tabbas na karɓo. Kuma ni da hannayena na zubar da rubutun, na canja shi da wannan maganin namu. Sannan kuma da hannayena na bawa jakadiya Balaraba. Kuma na tabbatar mata da cewa Malam Ibrahim ya ce a bata, kuma a tabbatar ta sha ko yaya ne. Kuma a haka jakadiya ta karɓa bayan ta amsa min da to, kuma na san dole za ta bata ta sha. To amma abin tambayar a nan shine, me yasa muka ji labari saɓanin abin da muka kashe kunnuwanmu mu ji? Ko kuwa dai ita gubar ƙarfi da taurin rai ta saka su ita da ɗan cikin nata, ko kuma ma dai bata sha ba ne?" Sarkin gida shi ma ya ƙarasa faɗa fuskarsa a cike da damuwa. Domin kuwa ya tabbatar da cewa tabbas da jakadiya ta ba wa Fulani Bahijja wannan ruwan da ya karɓo a matsayin rubutun da ya karɓo, ya tabbatar da sai sun daina numfashi. Amma sai dai kash, sun manta da cewa duk wata halitta da ke a doron duniya ba wanda ya isa ya jefa wani a cikin wani mawuyacin hali ko wahala face da yadda da kuma izinin mai duka. Wanda wannan rubutun ne ungozoma Kyauta ta hana jakadiya ba wa Fulani Bahijja, domin kuwa ta kalli komai a idanta da suke buɗe. Wanda ta fahimci cewa ita wannan matar gabaki ɗaya rayuwarta a zagaye take da maƙiya da mahassada, gami da masu son dakatar da numfashinta tamkar kazar da wuyanta yake riƙe a bakin wuƙa. A haka dai kowannensu ke ta ayyana abubuwa a ransa iri daban-daban, wanda dukkaninsu ba mai ko ɗigon alkhairi a zuciyarsa a game da Sarki Abdulrahman da shi da wannan yaro da aka haifa, wato Yarima Abdulmalik. Shiru na ɗan lokaci ya ci gaba da shiga a tsakaninsu, sannan Wambai da shi ne shugaban tawagar tafiyar tasu ya datse shirin da cewa, "Tabbas dukkaninmu a yanzu na san gangar jikinmu ce kawai a wannan wurin. Ruhi da zuciya gami da tunaninmu tuni sun yi nisan kiwo. Abin da nake so shine a yanzu za mu naɗe wannan zaman sai zama na gaba, wanda kowannenmu a cikinmu zai ƙunso mana irin shawara da kuma mafitarsa wadda yake ganin dacewarta a wannan tafiyar tamu, wanda idan muka tattara muka haɗa su guri ɗaya shine za mu ɗauki abin da ya fi dacewa sai mu tafi a doronsa, domin dai a wannan lokacin ya zama dole a yi ta ta ƙare." Turaki, Waziri gami da sarkin gida suka jinjina kai kusan a tare da nufin alama da gamsuwa da zancen Wambai, wanda a haka ne suka naɗe tabarmar, sannan suka tashi da kuma ranar da za su sake zaunawa, kowa ya tabbatar ya zo da mafitarsa. A ɓangaren Kyauta, tana zaune a tsakar gida a kan tabarmar da ta kaba, wanda shi kuma Kabiru yake zaune a kan kujerarsa. Yau ma dai kamar jiya, haka Kyauta ta bawa Kabiru kuɗi ya tafi ya siyo musu kan rago, wanda shine a yanzu Halima ta dafe musu shi da yaji da daddawa. Tukunyar dahuwar Halima ta ɗauko ta ajiye a gaban Kyauta, sannan ta ajiye kwanuka ta ce, "Kaka, gashi ki raba da kanki ki bawa kowa nasa, domin ni masifa irin ta Kabiru wallahi ba zan iya da ita ba. Mutum yadda kika san jikan mayu kullum." Maganar da Halima ke yi ce ta yi saurin tsayawa, ganin Kabirun yayo kanta zai kwaɗa mata duka. Da hanzari Kyauta ta buɗe baki ta ce, "Kaga Kabiru, kar ka kuskura ka dake ta, ka bar ni da ita kawai. Ai wannan karan a gabana komai ya faru, kuma har da ni a cikin saƙonta. Ke yanzu Sa'adiyya ni ce mayyar? Tunda kin ce da shi kamar jikan mayo. Sa'adiyya, ina raba ki da shiga shirgin Kabiru, amma ke kullum kamar turara ki ake ko? Wata rana idan bana gida ai kya sha duka, yalla kaɗa miki na jaki. Idan kin yarda kuma ki fita a layin tsokanarsa, kai kuma Kabiru sai ka ce mai ciwon duka. Abu kaɗan sai ka ce za ka kai ma ‘yar uwarka naushi kamar wani ɗan dambe. Kai dai Allah ya shirye ka wallahi, ke ma Allah ya shirye ki." Kyautan ta faɗa ran ta ɓace, sannan Kabiru ya ce, "Ai shikenan kaka, tunda dai a gabanki kina dai jinta, amma wallahi ko ta ɗauki shawararki ta daina yin min rashin kunya, ko kuma wata rana jikinta zai gaya mata. Na ga ai kowa ma bawan cikinsa ne, tunda ba wanda baya ci da sha, kuma kowa ya samu daɗi ai zai ci. Kin ga ni kawai ki sallame ni zan ɗaga. Sannan Allah ya ƙaro mata masu ciki a kira ki ki karɓi haihuwa, mu ko mu sha dabge." Kabiru ya faɗa cike da farin ciki, wanda ba dan ganin wannan naman ba, da bai isa gama wannan mitar tasa ba. Ita kuma uwar tsokanarsa tana a jikin Kyauta ta lafe gudun jin saukar duka a jikinta, don ta san ba ƙaramin aikin Kabiru ba ne. Duk kuwa da wasu lokutan idan kaga Kabiru da ƙanwar tasa Halima suna hira da farin ciki, ba za ka taɓa cewa su ne suke wannan husumar a tsakaninsu ba. Sannan ko a waje babu wanda ya isa ya shiga hurumin Halima Kabiru bai taka shi ba. A haka dai Kyauta ta ce, "To Allah ya shirya mun ku." Sannan ta buɗe tukunyar ta raba ta zuba wa kowa nasa.
Cikin hanzari Kabiru ya ɗauki langar namansa ya wuce abinsa, sannan Halima ta matsa da nata kusa da Kyauta ta ce, "Kaka, ki rufe ki ajiye min sai idan na dawo daga gidan su Barira, yau za mu tafi dandali, domin kuwa kwana 2 ban je ba." Kyauta ta kalle ta ta ce, "Yo to ai dama ni ba so nake kina zuwa dandalin nan ba, domin kuwa ba na son hanya ma ta sake haɗa ku da wancan yaron Sa'idu, tunda dai an riga da an yi muku tsakani da shi." "To ai gashi kaka Kyauta ke ma kin faɗa an yi mana tsakani. Ni ina ruwana da shi, ni dai kawai ki bari in je don Allah." Kaka Kyauta ta ce, "To shikenan, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Sannan ki biya ku tafi tare da su Hansai da Barira ɗin, kuma ku dawo tare, kin ji Sa'adiya?" Da kyau Haliman ta amsa mata, sannan ta miƙe ta shiga cikin ɗaki ta shirya, sannan ta fito ta wuce abinta. Wanda shi Kabiru mamakin ma da ta bashi shine ta yanda za a raba nama a bawa mutum amma ya ajiye har sai ya je wani wuri ya dawo. Shi kan ba zai iya wannan ɗanyen aikin ba. A bari ya huce, ai shi ke kawo rabon wani. Mai sauraro, asalin garin Garkuwa dai wani gari ne babba mai cike da abubuwa na ban mamaki da na al'ajabi a cikinsa. Sannan garin Garkuwa yana a cikin wata nahiya ta arewa maso kudancin wannan sashe. Nahiya ce wadda ake kira da nahiyar matsafa a wancan lokacin. Domin kuwa wannan gari sun ƙware ne akan tsaface-tsaface na ban mamaki. Tamkar babu masu addinin Musulunci a cikinsu, wanda sun fi karrama al'adunsu da komai a wancan lokacin. Garin Garkuwa ya kasance kamar yanki biyu a lokacin, domin kuwa akwai ɓangaren dama da kuma ɓangaren hagu. Kasancewar sun yi imani da tsafi sosai a wancan lokacin, ya sa baƙo sam idan har ba ɗan asalin garin ba ne, to ko ba zai iya shigowa cikin garin ya samu nutsuwa da zaman lafiya ba, ko da na kwana ɗaya ne, tsabar yadda asiri ke yawo yana zagaye nahiyar. Wanda ga Musulunci a wurin wasu a garin na Garkuwa, amma sam ba wani damun su yayi ba. Domin idan har hukuncin addini ya ci karo da saɓanin al'adarsu, to kuwa al'adar ita ce za a ɗauka a bar addini. Suna bin dokar Musulunci ne kawai, wadda ta yi daidai da al'adarsu, ba wacce ta sha bamban da ita ba. Wanda a haka garin yake, kuma kowanne ɓangaren nahiyar da yadda suke da kuma sarkin da yake mulkarsu. A ɓangaren dama na wannan nahiyar shine kakan baban Sarki Abdulrahman, wato Sarki Abdulhafiz, yake mulka, wanda wannan sashe ne ma ya fi masu addinin Musulunci da ɗan yawa a cikinsa. Sannan daga hagu na wannan nahiyar, wanda suka fi matsafa da yawa a cikinsu, su ne wani gawartaccen matsafi wanda ya shura a harkar tsafi yake mulkar wannan ɓangare mai suna Lagaruz. Lagaruz wani mutum ne amma wanda ya sha bamban da sauran mutane ko a cikin matsafa, wanda babu abin da suke face harkar tsafinsu da suka saka a gaba. Tsafi da sammu da wasu ɓangarori na jikin mutum ba komai ba ne. Sannan sun ƙware a wurin tashin gawa, wato su tura baƙaƙen aljanu a jikin mamatansu su tashi a cikin mutane a ci gaba da rayuwa da su tamkar ba wanda suka mutu ba. Sai idan dare ya yi, su wanda suke asalin matattun sannan su koma cikin ramukansu su kwanta. Wanda wasu ma daga cikinsu ‘yan uwansu ne suke rayuwa a dare da rana. Idan shaiɗanun aljanun manya ne aka tura a jikin wannan gawar mamacin, a haka mutum zai mutu, amma idan danginsa na so, za su taho gaban Sarki Lagaroz domin yin ƙorafi da gangar jikin wannan gawar. Ai kuwa ya tashi mutum da tsafinsa a karo na biyu ya rayu, amma ba da ruhi ba, da ruhin baƙaƙen aljanu da zai tura a jikin gawar. Haka shi ma wannan ɓangare da yake mulka yake da tarin mabiyansa, wanda su ma a cikinsu akwai musulmai, wanda musuluncin ne bai dame su ba, sannan akwai kuma ƙartun arna wanda su suka fi yawa a cikinsu, da kuma matattun da suke tayarwa da tsafinsu. Yawanci jama'ar da ke ɓangaren Sarki Abdulhafiz ba su kasa mutanen da ke bin Sarki Lagarus ba, wanda kowane ɓangare na ƙoƙarin ganin cewa ya fi ɗaya ɓangaren ƙarfi domin gamewa da sauran mutanen ya kuma mulke su da ragamarsu baki ɗaya. Amma duk iyayen da Sarki Lagarus ɗin zai yi, ya kasa haɗa rundunar da za ta fi ƙarfin Sarki Abdulhafiz a wancan lokacin domin karɓarsa da mutanen da yake mulka duka su dawo a ƙarƙashin mulkinsa. Wanda shi ma Sarki Abdulhafiz abin da yake fafutuka kenan, su ga sun karɓo wannan yanki da dakarun Sarki Lagarus ɗin da sauran mutanen da yake mulka. Amma abin ta kowanne ɓangare ya ci tara. Domin kuwa tsananin tsafin Sarki Lagarus ɗin kullum ƙara ta'azzara yake. Domin a yanzu ta kai ta kawo, kusan kashe uku na mutanen da Sarki Lagarus ɗin yake mulka, to kashe ɗaya da kusan rabi duk matattu ne. Wanda idan mutanensa sun mutu yake tura baƙaƙen aljanu a jikinsu suke tashi a ci gaba da sake rayuwa da su a matsayin mutane a karo na biyu. Sai dai su kan ba su da ruhi, gangar jikin ce ake tashi da shi ruhin aljanu. A haka ake sake sajewa da su a ci gaba da rayuwa da su da iyalansu da sauran mutanen gari.
Amma sai dai duk da haka, asalin matattun da sauran mutanen da suke rayayyu ne, gangar jikinsu na aiki da ruhin da Allah ya saka a jikinsu, sun sha bamban da wancan matattun mutanen. Domin kuwa yankin Sarki Lagarus ɗin kullum daɗa cika yake yi da mutanensa suna ƙara ninkuwa, saboda kusan duk wanda suka mutu tashinsu ake yi. Wata babbar fada ce na hango akan wani babban tsibiri mai tsawo na ban mamaki, wanda yake ɗauke da wasu duwatsu masu launi a samansa. Sannan daga ɓangare ɗaya ga wasu ƙananan bishiyoyi nan zagaye da wurin. Sannan a tsakiyar wannan tsibirin shine aka gina wata ƙasaitacciyar masarauta a gurin. Tabbas kallo ɗaya idan ka yi ma wannan tsibiri da asalin ginin da ke kansa, ka san tabbas ya kai abin a yi mamaki da tsoronsa. Wanda daga saman masarautar ma akwai wata babbar gawa da har ta zama ƙwarangwal a wurin. Sannan daga gefen wannan ƙwarangwal ɗin ma da akwai wata gawar a kafe da bangon wurin, wadda ita kuma take da launi na mutum a cikin siffar mace, wanda ita kuma bata yi kama da ƙwarangwal ɗin ba. Tana nan cikin siffar mutum amma ta ban tsoro. Domin kuwa yadda take kafe a bango amma idonta a ƙwaƙule, jini na zuba tamkar famfo mara yankewa, wanda jini ke kwararowa har akan ƙasan tsibirin. A haka mutum zai ke takawa a cikin wasu irin halittu masu wuyar fahimta a saman wannan tsibiri har zuwa cikin fadar ta Sarki Lagarus ɗin mai siffar da ke taɓa zuciya. Tabbas wannan mutum ya cika cikakken matsafi, wanda yake da siffofi shi kansa sun kai guda uku da yake rikida yana komawa, kuma dukkansu masu wuyar kallo. Sarki Lagarus yana da dakarai na mutane da na baƙaƙen aljanu, wanda suke gadi ba dare ba rana a wannan fadar tasa. Sannan akwai wasu mutane biyu wanda suke na hannun damarsa, wato Kambas da kuma Dambas. Dukkan wani sirri da ƙarfin tsafin Sarki Lagarus babu wanda ba su sani ba, domin su ne makusantansa na ainihi kuma manyan dakarunsa. Sannan akwai biki da sharholiya wanda suke gabatarwa a ƙarshen kowace shekara, wanda za su haɗa mazansu da matansu da kuma matattunsu da baƙaƙen aljanunsu suke gabatarwa, wanda ake tara matsafa da matattu masu aiki da ruhin aljanu a jikinsu, wanda kowanne mutum zai zaɓi wadda yake so ko da ba matarsa ba ce a ranar, domin ya kasance da ita idan har yana da buƙatar hakan a kuma bainan nasi. Haka za a taru a gaban Sarki Lagarus maza da mata. Suna aikata masha'arsu san ransu, sai dai akwai wani sirri na daban a wannan mutanen, wanda idan har namiji ya mutu, matarsa ta saka Sarki Lagarus ɗin ya jefa aljanu a jikin mutumin ya taso shi, to fa har abada duk ta yanda za su yi mu'amala da juna, idan har ta bari wannan mutumin ya kasance da ita a matsayin ‘ya mace, to ita ma a ranar za ta mutu. Sannan ta taso a karo na biyu su ci gaba da rayuwa iri ɗaya ita da wannan mataccen mijin nata. Sannan a duk ranar da ake wannan ƙasaitaccen biki na ƙarshen shekara, akwai wata ƙatuwar akwati, ita ce wadda ake ajiyewa a gaban Sarki Lagarus ɗin, wadda idan aka gama gudanar da wannan taron bikin kowa yake zuwa yake shafa wannan akwati. Domin kuwa duk wani sirri na wannan garin da wasu asiran mulki da tsafin Sarki Lagarus ɗin yana cikin wannan akwati, wanda wannan dalili ne ya sa mutane da yawa mabiyansa suke neman sa'a suke ƙoƙarin shafa wannan akwati. Haka ake wuni ana wannan biki, sai dare ya tsala sosai sannan ake watsewa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.